Matar so ce, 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 matar so, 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 matar so. Duk sharan kashi an baya baka sa'a, matar da ke ta yi wa rabu da'a. Addini mafita ne a gunki, riƙe abinki maza ki kama kanki. Matar so ɗabi'un tana da kirki, kowa za ya so ya mallake ki. Matar so, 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 matar so.
Ba ku ba, ba kai ba, ba 'ya'yanku ba, har 'ya'yan 'ya'yanku an bar musu abin kunya.
Wani abu ne kenan?
Kada ka tsananta bin.
Ke har kina da kalaman faɗa min, to daga ke har Faruk ɗin ba ku ishe ni kallo ba. Ba kwa daga cikin mutane, mutum mutumi ma ya fi min kima a kanku.
Ke, ban yi mamaki ba, kuma ban ga laifinki ba dan kin furta wa'annan kalmomin. Saboda kin san an ce wanda yake cikin shaƙa ta ƙarshen mutuwa komai ma zai iya faɗa. Kina yin surutu ne domin kin zo har wuya na mutuwa. Ban ga laifinki ba, babu abin da ba za ki faɗa ba. Amma kuma ina so ki sani, idan har kina so ki fita daga cikin wannan ƙangin da kike ciki, sai kin yi abu guda ɗaya. Sai kin sauke jijji da kai da izzarki, kin durƙusa a gwiwoyinki wa neman yafiya a gare ni.
Ya isa! Ke kin isa in durƙusa miki? To ko a mafarki ke gan durƙushe a gaban ki, ki gaggawa farkawa, sannan bayan kin farka sannan ki sadaka don neman tsari daga mummunan mafarkin da kika yi.
Shikenan, ki jira martani a gare ni.
Azzalumai suna ikon ci gaba da zaluncin su, amma ba su da ikon hana Ubangiji ɗaukan fansa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Matar so ce, matar so ce, matar so ce, matar so ce, matar so.
Shigo, zo zo, zo, ke nake nema dama. Zo nan Aisha. Kina da hankali kuwa? Eh, kin san me kike yi? Abin da nake tambaya ki, wannan abin da na gani a cikin wayarki, kina da hankali kuwa? Da hankalinki?
Madan Allah ki yi haƙuri.
Kaman yaya in sharrin shedan? Dalla shashashar banza, makaryaciyar banza, makaryaciyar wofi, sharrin shedan. Shedan ne yasa ki kika aikata haka? Ki duba ki gani, ki duba ki gane wa idonki, ko idona ne ni yake bani ma'anar abin da nake gani ba daidai ba. Da hankalinki ko? Wato kin fi son duniya ta zage mu. Yanzu irin tarbiyyar da muka baki kenan ko? Al'umma suna ganin irin tarbiyyar da muka baki. Aisha, an kin fita abin da zaki aikata daban ko? Ki sa duniya ta zage mu. Ki ɓata mana tarbiyyar cikin gidan nan ko? Mutane su rinka kallon mu mutanen banza da wofi ko?
Yanzu tsakaninki da Allah ki je ki zauna a wannan yanayin shigar. Namiji ya ɗauke ki hoto? Aisha, kin yi wa kanki adalci kenan?
Umma, insha Allah ba zan sake ba.
Ba laifinki ba ne, laifinmu ne. Da muka bar ki kike yawo da waya, kike abin da kika ga dama. Idan kika rasa wayar gobe sai in ga da abin da zaki rinka yi har kina ɗora irin wayannan hotunan akai. Da Allah tashi ki ba mutane waje, sha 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 kawai. Wacce bata ba ki tafi ki bani waje ba. Waya ce ba zan ba da ita ba. Sai in ga abin da zaki. Kawai su dinga ɗauko mutane magana.
Kamata ya ce ki min godiya saboda irin wannan gagarumin aiki da na aikata miki. Na san kina nan kina ta dakon jiran Umar ya turo miki da saƙon bidiyon da ya ce da ƙarfe 9 na safe ko? Sai kuma kika ga akasin hakan. Sai ba ga tabbatuwar hakan ba, shi yasa kika kasance a cikin dako da jira.
Mhm. To me yasa?
Saboda ina so na motsa jam'iyyata ne a gare shi. Sannan kuma ina so na san ƙarfin soyayyar da yake min. Idan na dakatar da shi, zai dakatu ko kuma zai aikata. Sai ne murna da farin ciki domin kuwa ya dagatu daga muradina.
Dana ɗauken banzan hannunki daga jikina, ke har kina da kalaman faɗa min, to daga ke har Faruk ɗin ba ku ishe ni kallo ba. Ba kwa daga cikin mutane, mutum mutumi ma ya fi min kima a kanku.
Ke, ban yi mamaki ba, kuma ban ga laifinki ba dan kin furta wa'annan kalmomin. Saboda kin san an ce wanda yake cikin shaƙa ta ƙarshen mutuwa komai ma zai iya faɗa. Kina yin surutu ne domin kin zo har wuya na mutuwa. Ban ga laifinki ba, babu abin da ba za ki faɗa ba. Amma kuma ina so ki sani, idan har kina so ki fita daga cikin wannan ƙangin da kike ciki, sai kin yi abu guda ɗaya. Sai kin sauke jijji da kai da izzarki, kin durƙusa a gwiwoyinki wa neman yafiya a gare ni.
Ya isa! Ke kin isa in durƙusa miki? To ko a mafarki ke gan durƙushe a gaban ki, ki gaggawa farkawa, sannan bayan kin farka sannan ki sadaka don neman tsari daga mummunan mafarkin da kika yi.
Shikenan, ki jira martani a gare ni.
Azzalumai suna ikon ci gaba da zaluncin su, amma ba su da ikon hana Ubangiji ɗaukan fansa.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ya Umar, barka da hutawa.
Aisha, mun fito?
Eh. Ya Umar, dama zuwa ne kai mun wasiya.
An taɓa yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam irin wannan tambayar. Wani sabon annabi ya zo gaban annabi ya ce, ya Rasulullahi, ka mun wasiya. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, la tagadaf, kada kai fushi. Sai ya tashi ya tafi. Bayan an daɗe sai ya ƙara dawowa gaban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ƙara cewa, ya Rasulullahi, kai mun wasiya. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, kada kai fushi. Bayan ya tafi an daɗe, still sai ya ƙara dawowa na uku kenan. Ya Rasulullahi, kai mun wasiya. Sai manzon Allah ya ce, la tagadaf, ma'ana kada kai fushi. To daga nan wannan sabon ya gane cewa lallai lallai yin fushi babbar illa ce ga mutane. Idan ka zama mara fushi to za ka samu dacewa, saboda fushi ba abu ba ne mai kyau.
Ya Umar, me zan yi Allah ya so ni? Sannan me zan yi mutanen duniya su ma su so ni?
Abin da zaki Allah ya so ki shine ki guji duniya. Abin da kuma zaki mutane su so ki, ki guji abin mutane. Idan kika guji abin mutane, mutane za su so ki. Ƙarin haske akan hakan shine abubuwan da al'umma suke yi akan duniya saɓawa Allah, wannan abin shine zai sa Allah ya ƙi su. Duk wanda akan duniya zai bi duniya ko ya bi ruɗin duniya ko wani abu na duniya ya saɓa wa ubangijinsa, to Ubangiji zai ƙyale shi. Ina fatan kin gane. Saboda ita duniyar da take gani ba komai bace a wajen Ubangiji, ba ta kai daidai da ƙwayar zarra ba a wajen Ubangiji.
Inda mutanen duniya gabaki ɗaya za su bijire wa Ubangiji, Ubangiji ba zai ragu da komai ba. Haka in kowa na duniya zai bi Ubangiji, Ubangiji ba za a ƙara masa komai ba a cikin taskar kansa. Wa da wula sharika lahu. Su kuma mutane, in kina so su soki, kamar yadda na gaya maki, ki guji abin hannunsu. Roƙo, maula, ɗaukan masa abu, duk wayannan abubuwan sai ki ga mutane sun soki. Wannan shine.
Na gode ya Umar.
Ba damuwa. Na zo gare ki ne domin in sanar da ki cewa na amince da buƙatar ki.
Don Allah da gaske kake?
Da gaske nake, amma fa akwai bisa sharaɗin dalili guda ɗaya in kin yarda.
Faɗi duk wata alfarma ce zan yi maka tunda ka karɓi soyayyata, amma ban da buƙatar rabuwa.
Ina so ki sanar da ni wace irin hanya kika bi kika raba soyayya ta da budurwata Rahama.
Tun lokacin da ta nuna min kai a matsayin saurayinta, na kasa samun farin ciki da walwala. Haka ne yasa na kirawo ƙawata a waya kai magana. Ba zan manta ba, akwai wata rana. Hello ƙawata, tun ɗazu kin zaunar da ni, ke nake jira fa.
Wallahi ba zan samu damar zuwa ba.
Dama dalilin haɗuwar ne, bari na gaya miki. Wallahi ban san lokacin da zuciyata ta kamu da soyayyar Umar ba. Soyayyar da ba zan iya jure rashinsa a rayuwata ba. Sai dai ba zan iya mallakar shi ba.
Me yasa?
Shi ɗin saurayin ƙawata ne, kuma a dalilinta na san shi.
Wai kina nufin Rahama?
Zan iya cewa Rahama tana son Umar fiye da yadda nake son sa.
To yanzu me kike buƙata?
Samuwar soyayyar Umar, duk da na san hakan ba mai yiwuwa ba ne.
Tom, zan iya taimaka miki.
Wai kina nufin akwai wata hanya da za su iya rabuwa da junansu, ni kuma na same shi?
Idan ban manta ba birthday ɗinki ya kusa. Domin na ga har kin fara shirye-shirye.
Haka ne.
To za mu yi amfani da wannan damar mu sanya musu ƙwaya a cikin abin shan su. Daga nan mu kuma kin ga sai mu haɗa su tare da musu hotuna.
To menene hikima da alfanun haka?
Mahaifin Rahama malamin addini ne cikakke, za mu yi yadda za mu yi hotuna su je gare sa.
Shegiya ƙawata, kuma wallahi haka ne. Ka ji dalilin da ya sa abin da ya faru da ku ya faru da ku.
What? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu saboda son zuciyarki kika shiga kika raba masoya, kika yi zalunci. To ki sani wannan abin da kika yi zalunci ne. Kuma Ubangiji baya taɓa haƙƙin wani akan ku. Saboda haka ki je ki nemi gafararta. Domin wannan abin da kika aikata, kin aikata haramci, kin aikata zalunci. Dama kuma Hausawa sun ce dukkanin mai gina ramin mugunta ya gina shi ƙarami. To ki sani wannan abin ba zai taɓa gogewa a zuciyata ba, kuma ba zan taɓa yafe miki ba. Allah ya isa tsakanina da ki. Sannan ki je ki nemi gafararta. Ni ba zan yafe miki ba, kuma ita ma ba lallai ba ne ta yafe miki wannan abin da kuka aikata mana. Sai Allah ya saka mana.
Aisha.
Na'am Umma.
Ban fahimce ki ba.
Umma, daman so nake ki sa baki game da kuɗin da nake so in tambayi Abba.
Amma yanzu kina son kuɗi a wajen dadinki kuma kike so in sa baki?
Eh Umma.
Ai ke har in kika tambayi daɗin ki ce ya baki kuɗi bai baki ba, to gani nake babu wanda ya isa kuma ya sa shi ya baki wannan kuɗin.
Umma, kuɗin suna da yawa shi yasa.
Ni ban tambaye ki cewa nawa ne kuɗin ba, kuma ban tambaye ki cewa me zaki da kuɗin ba. Amma dai ni bai kamata ki sa ni a cikin wannan maganar ba.
Umma, to ai ina ganin kamar in kika sa baki zai fi responding.
To gwara ki nemo mafitarki da kanki, dan ni ba zan iya ba.
Umma, dan Allah.
Kaman ya dan Allah? Dan Allah ki daina roƙona da ciya dan Allah. Ki nemo mafita da kanki, ba zan iya ba.
Matar so, matar so, matar so.
Matar so, matar so, matar so, matar so.
Yanzu saboda son zuciyarki kika shiga kika raba masoya, kika yi zalunci, to ki sani wannan abin da kika yi zalunci ne. Kuma Ubangiji baya taɓa haƙƙin wani akan wani. Saboda haka ki je ki nemi gafararta. Domin wannan abin da kika aikata, kin aikata haramci, kin aikata zalunci. Dama kuma Hausawa sun ce dukkanin mai gina ramin mugunta ya gina shi ƙarami.
Ai gwanda dai in fita tun yanzu gaskiya.
Ato, ya dai fi.
A'a, uwa ta yaya?
Daddy, dama ina son magana da kai.
Ina son magana da ni uwata. To matso kenan.
To ina magana tafiya ofis, kai da kace kana sauri ana jiran ka.
A to wani magana ofis kuma? Iyata tana son ta yi magana da ni. Wani magana kuma ofis? Su ma wanda zan je na tara a ofis ɗin suke jira na. Idan iyayensu suka ce suna son magana da su, sai sun haƙura sun fara gama da iyayensu kafin su zo ofis gurina. Ha? Wata. Gaya min menene? Ina jin ki, wace magana za mu?
Daddy, dama wasu 'yan kuɗi nake so a wurinka.
To kuɗi kike so har nawa?
Kamar 2 million haka.
Miliyan 2?
Miliyan 2?
Eh, Daddy.
To me zaki da 2 miliyan?
Daman ƙawar mu ce za ta yi birthday. To, shine ƙawayen mu duk sun shirya za a yi facaka. Ni ma ina so in yi.
Facaka.
Ke ma facaka zaki har da naira miliyan 2.
Daddy, ko sun yi kaɗan ne? Ka ƙara min 1 million, kaga zai zama 3 million.
To, an gamu, an zo wajen ai.
Faruk, menene dalilin da yasa ka nemi haɗuwar mu bayan babu wata alaƙa da ta rage tsakaninmu yanzu? Ni ina ganin alaƙar da ta rage tsakaninmu yanzu daidai take da alaƙar da ke tsakanin ɓera da mage.
To ai Aisha, in gaya miki, alaƙar mu da ni da ke tana nan kamar da ta saba. Kawai dai matsalar ta sako daga jirgin sama ne ta dawo jirgin ƙasa. Na kira ki ne don tunatar miki cewar yau kwana ɗaya da yini ɗaya kenan. Wato ina nufin saura kwana ɗaya da saura kwana ɗaya kwanaki 3 su cika. Alƙawari na da ni da ke.
Dan Allah, dan Annabi ka yi haƙuri, na roƙe ka. Dan Allah ka rufa min asiri kamar yadda Allah ya rufa maka, dan Allah.
Jimana jimana da Allah Aisha. Ni da a ce ina da sauran wani imani ko kuma a ina sanin irin wai in ji abin in gane cewa abu bai kamata ba. Da duk hakan ba za ta faru ba. Ba zan zo ina takura miki in ce ki ban kaza ki ban kaza ba. Kin gane? Sannan kuma kin san wa zan fara tura bidiyon nan kafin social media? Mahaifinki zan fara turawa. Idan na tura mahaifinki sannan sai in zo in biyo sai social media ɗaya bayan ɗaya in yi post ɗin wannan bidiyon. Idan har kin kasa cika alƙawari kenan. So idan kunne ya ji jiki ya tsira.
Ke ce matar so a bar san kowa, mai halin kirki a bar aikewa.
Da wannan zaman da kika zaɓa ki zo ki zauna a nan gurin ki ta kuka, me zai hana ki tashi ki je ki kwanta?
Ba na tunanin damuwar da take damuna za ta bari in samu bacci ko kuma in daina kukan da nake yi.
Na san dukkan abin da zai hana ki bacci, to ba ƙaramin abu ba ne ba. Amma baƙin ciki na guda ɗaya ne, idan za mu kwana da ni da ke a nan ina tambaye ki, ba za ki taɓa gaya min damuwarki ba. Ban sani ba ko dan matsayina bai kai ba ne a gurinki.
Ba wai matsayinki ne bai kai ba. Kawai dai na san baki da maganin damuwata.
Da kina da shi da na faɗa miki. Amma asirina yana gab da tonuwa. Kuma menene zaki ci?
Ke ce matar so a bar san kowa mai halin.
Ummi, gaskiya na ji daɗin abin da kika yi min nan da kika sa Daddy ya bani kuɗin nan. Ki ga fa ni akan kuɗin har mari na yayi. Amma ke kuma kai tsaye kina cewa ya bani ya bani. Amma dan Allah me yasa ya bani ɗin?
Kar ki damu, duk abin da na yi, na yi ne saboda ke, saboda ki samu ki fita daga halin da kike ciki. Batun kuma tambaya ta dalilin da ya sa, wannan sirri ne tsakanina ni da shi, ba dole ba ne sai kin ji. Kawai dai tunda dai ya baki, kin ga ai komai ya wuce yanzu.
Haka ne. Shikenan, na gode.
Ba damuwa, haka ake so dama.
Kin san wane irin ganganci kike son aikatawa kuwa, Nafisa? Wane irin ɗanyen hukunci kike son yankewa sai da aski ya zo gaban goshi tukunna zai fara yi miki zafi?
Aziza kenan. Soyayyar wanda kake gani a cikin idanunsa ita ce soyayya mai gani mai idanu. Haka zalika soyayyar da bata cikin zuciyarsa. Wannan ba soyayya ba ce, sunanta mahaukaciyar soyayya. Kin ga ko samsam babu ita ko da kuwa an yi aure ne.
Ban fahimta ba, kawai ki min dalla dalla.
Ya tabbatar min da cewa zai aure ni, amma babu soyayya ta daidai da ƙwayar zarra a cikin zuciyarsa.
So what? Ina ruwanki? Haka fa muke buƙata, ke dai ba burin ki ki same shi ba. Ai buƙatar maji haji sallah, don haka ni a gani na ba abin da ya dame ki.
Ba sallah ba ce aikin haji kaɗai. Aikin haji idan baka yi ƙa'idojinsa ba, to aikin hajjinka ba su karɓi ba. Don haka ko da kuwa ka yi sallah, to sallanka ba ta karɓi ba.
Ina dai shi Allah na kowa ne, ba na mutum ɗaya ba. To don haka ke ma sai ki je ki roƙe shi. Ni a ciki kin ga, ni kawai yanzu me kike so a yi?
Ni fa gani nake anya ko zan mallaki a cikin zuciyata har mu yi aure?
Tun da fa ina tsaye kai nake jira, sai ce mun kake ga kanan ga kanan. Ni kaɗai ce mana, da wa zan zo? Please, kaga ka hanzarta zuwa.
Hajiya Aisha. Ki haƙuri na barki kina ta jira, kin ji ko?
Bana buƙatar ban haƙurinka. Karɓi kuɗinka. Ban wayarka in goge bidiyon.
Money don come kenan. Kuɗi ya zo. Bidiyo dama dole za a baki waya ki goge mana. Bismillah.
Cire password ɗin.
Bismillah.
In ba wayarka ni zan tafi.
Jimana, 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 haba. Ai kya tsaya mu yi ban kwana ni da ke, bai kamata a ce mun raba haka ba. Baran baran ba mutunci. Yanzu kenan muka da hanya kenan ba za mu tsaya mu gaisa ba.
Ban kwana? Da kai wa za ka yi ban kwana? To ni bana fatan ma ka koma inda ka fito lafiya. Sannan bana fatan ka ƙara gani na a rayuwarka.
Ba da ma tunda na sha kuɗaɗe ai koma lafiya ban da ba zan da ci 'yan kuɗi na.
Salamu alaikum.
Hajiya Aisha, har an dawo?
Yi wallahi na dawo, Ummi.
To sannu da zuwa.
Ummi, ina ƙara godiya ta a gare ki.
Godiya ta me kuma?
Zama wasilar gushewar damuwa ta mana.
Aba Aisha, ki daina wannan magana. Duk abin da zan yi don in ga kin fita a cikin wata matsala saboda kar ta haifo miki wata matsala, zan iya yi. Kar ki damu, wannan ba wani abu ba ne.
Na gode sosai. Ni yanzu bari in shiga cikin watsa ruwa.
Shikenan, idan kin fito ina nan. Tun da na shiga soyayyarka, na samu nutsuwa da kwanciyar hankali. Kullum burina bai wuce na mallake ka ba.
Gaskiya ne. Na ji daɗi sosai. Sannan ina so ki sani a koda yaushe ina tare da ke, kina cikin zuciyata. Duk motsina ina tare da ke.
Ni kuma burina bai wuce in ga ka mutu ba.
Na mutu?
Na ga ka mutu akan soyayya ta.
Kin ganki? To ai ni tunan na zama gawa. In dai akan ki ne. Da Allah ina so ki min alƙawari guda ɗaya. Ki min alƙawarin duk wuya da rantsi ba za ki rabu da ni ba. Sannan dukkanin wani abu da zai sa ki yi nisa da ni, dan Allah dan Annabi kake da ke bari ya kusanto ki.
Aka damu. In dai ni ce baka da matsala da ni insha Allah.
Kin yi alƙawari?
Insha Allah.
Promise?
Matar so ce.
Thank you.
Matar so ce.
Jin tausayin Aisha, asarar za ta mata yawa, ga asarar jiki, ga ta mutunci, ga ta kuɗaɗe, kai dukan ya mata yawa, a ɗan agaza mata mana, a tausaya mata kaɗan.
Tausayi? A duk mai kuɗin da baya jin tausayin talakawa. Mu man aiki biyo ta kansa ba za mu taɓa jin tausayinsa ba. Ina fatan kin fahimce ni.
Kuma fa haka ne, amma kuma ina da magana.
Ina sauraron ki.
Zuwa yanzu ya kamata a ce an fara yin maganar auren mu ne da kai.
Kina sauri ne?
Na mallakin ka ba?
Yanzu kafin nan ya kamata mu je ki fara dandalar arziki, mu dan biya dan shopping, kin gane, mu samu boutique mai kyau. Saboda ina son dan canza dressing ɗina kamar set 30 haka, kin gane? Ah, to naira ta sauka.
Gaskiya ka fi ni buri.
Ah, ai
Ki taɓe ba, don haka mugu akan ki ba zai yo nasara ba. Matar so ba ta yi kama da tozarci ba. Ka ba ta kula ba wai ka rusa tarbiyyarta ba. Matar so kun ga abar son kowa. Matar so, matar so, matar so mai riƙon addini ce son kowa. Daina kuka, ki daina kuka, share hawayenki, Allah na nan. Matar so ita ce wadda ta ɗau addini aikinta. Matar so ita ke gudu.